Darasi ne mai girma. A yau matasa iya cin abin da kullum muke faɗa, sai matasa su ɗauka wai duk wani wanda aka ga Allah ya ɗan buɗa masa, sai su ɗauka wai kowa lucky ne, ribar rayuwa ne ko connection ne ya bashi. In connection ne, mu fa 'ya'yan talakawa ne, iyayenmu ba kowa ba ne, ba mu san kowa ba. Ai babu connection a duk duniya da ya kai ya zama kana da connection da Allah. In dai kana da connection da Allah, to duk wani connection a duniya hayaniya ne da bankaura. Connection ɗin Allah shine ba a ɗauke wuta, kuma Allah ne kadai idan ka roƙe shi zai buɗe maka kowace hanya. In ka tambaya muna da connection, eh, me connection? Sai wallahi shine Allah, shine number one, kuma shine muhimmi. In Allah ya hana ka, duk duniya akwai mai baka? In Allah ya baka, akwai wanda ya sai hana ka a duniya? To wani connection kake nema? Mutane nawa ke zama su yi kiyamul laili, su roki Allah, gari ya waye suna fita su nemi abin da suke nema, kira su a ba su? Ai Allah shine connection. Amma in kana jiran ko Alhaji wane ne, ko malam wane, ko shugaba wane, shi kansa bai isa ya baka abin da Allah bai baka ba, sai Allah ya baka. So mutumin da ke da Allah, me yake nema kuma? Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i. To me kake nema da ya wuce wannan? Kaga Ibnu Auf ya fa amma bashi connection din na Sa'ad bin Rabi, manyan billionaires ɗin garin Madina, ya ce na yafe, nuna mun inda ake nema, zan roki Allah, Allah ya bani. Bayan lokaci kaɗan Ibn Auf ya waye gari a garin Madina babu wanda ya fi shi arzikin, babu wanda ya fi shi a cikin garin Madina. Hatta Sa'ad bin Rabi al-Ansari radiyallahu anhu, Ibn Auf san da ya fi shi me ya fi shi wadata. Amma a yau yara da dama, matasa, ba su buƙatar ka gaya musu wahalan da ake sha a rayuwa a yi nasara. Duk wanda ya nasara, ko ɗan kasuwa ne, ko ɗan boko ne, ko malamin addini ne, ko mai sana'ar hannu ne, gani suke wai kowa lucky ne bashi, ko connection ne, ko privilege ne. Mutane da dama da kaga suke matsayin da suke a yau, ba da haka suka fara ba. Wani in ya gaya maka wahalan da ya sha a rayuwa, sai ka ji tausayinsa. Ai mun san manyan masu kuɗi a tarihin arewacin Najeriya. Akwai gidan su Alhaji Ɗantata, ai ko akwai time da nake ganawa da babanmu Alhaji Amin Ɗantata, na san mahaifinsu mai kuɗi ne tun a da, haka tarihi ya tabbatar mana. Na ce masa, "Alhaji, kuɗin nan baba da ka samu, gada kai babanka ya baka ko kai ka nema?" Sai ya murmushi, sai ya ce mun, "Malam, ai mu lokacin ba irin lokacin matasan yanzu ba ne. Babana ina son jari, ya ce bai bani kwabo ɗaya ba. Sai ya ce muni, ka je ka nemi naka, idan na ga kana nema, in na ga ka kama hanya, ni zan taimake ka a gaba." Ya ce ina ɗansa kuma yana da wannan kuɗi ɗin, amma malam, wallahi kwari nake zuwa in tona rijiya, na sayi alum, in riƙa sawa a cikin ruwan rijiya. Mutane suna zuwa sayan abinci da kaya daga Nijar, ina shayar musu da raƙumansu, suna bani kwabo da taro da sisi. Haka nake yi, zan zauna a kwari wani lokaci har dare nake kaiwa, ina tarar raƙuma ina shayar da su. Amma babansa tun a wancan lokacin billionaire ne, amma ya ce sai ya je ya nema. Yaran yanzu ba su buƙatar su san wahalan da aka sha a rayuwa, ba sa buƙata. Lokacin da muke karatun addini, Allah ya sani, wallahi akwai ran da nake fita a dare a ƙofar gidan mahaifina, daga gida ƙarfe 4 na dare bai ban tafi gidan karatu. Ina zuwa gidan malamin da ke karantar da ni, Sheikh Sale Sadauki. Ina isa gidansa ba kiran asuban farko ba. Ina fita, Allah ya ji kan mahaifiya, za ta fara addu'a, Allah da ya dawo da shi lafiya. Allah, saboda zan fita tun daga gidanmu zuwa gidansa, mai iya yiwa tafiya ce da ta kai minti 40 ko abin da ya kama da haka, amma ba zan ci karo da mutum ɗaya ba akan hanya. Cikin dare ne zan fita. Saboda me? Ina son idan za a yi karatun sassafe a fara da ni, na kammala in dawo in tafi ko kasuwa ko wajen koyon sana'a. Na koyi ɗinki a gidanmu, na koyi makanikanci na gyaran mashin, na koyi kafintanci a vocational training center, na koyi electrical engineering wanda ake ce electricity a makaranta. Muna neman kuɗi taro da sisi. Abinda na fara kasuwa da shi, buhun wake na saya na ajiye. Bayan lokaci da aka yi hutu na sai da shi, na fara tafiya wani gari a Gombe, Daɗin ko, ina sayo shinkafa ina sayarwa. Kuma a lokacin bani da bukatan wannan. In nace ai mahaifina zai iya mun iya wannan, amma bana buƙata, bana buƙata. Matasanmu a yanzu ba su bukatan ka ba su shawari. Matashi zai ce maka, da Allah ina so, ya kawo proposal a bashi jari. Ba a ba da jari. Na fada, inda ana bayarwa da Ibn Auf ya koya. Babu mentorship da kake nema a duniya da ya wuce wannan. Abin da nake nufi da ba a ba da jari shine ka'ida, kai za ka je ka fara nema, sai ka zo ka ce ga harkar da nake, na samu ₦200,000, amma kuma zan yi kaza ₦400,000, ina bukatan bashin 200,000 in kara akan wanda nake da shi dan na yi. Kai za ka fara, asalin foundation ɗin jarin kai za ka nema. In ka nema, sai ka nemi a tallafa maka idan ka fara.
Amma ka zauna baka san yadda aka nema ba, aka miƙa maka, to kasuwan ba za ta yi albarka ba. Me yasa muke cewa a Hausance da al'asa ya ce wai dukiyar gado ba ta da albarka? A'a, ba gaskiya ba ne. Dukiyar gado ta halal tana da albarka. Me yasa ba ma ga albarkarta? Don wanda aka raba aka bashi bai san wahalar neman ta ba. Shine maganar. Shine bai san wahalar da aka nema ba, da haka daga an bashi sai watsar da ita. Amma inda mahaifinsa ne da ya san wahalar, da ya kula da ita. Don haka ana iya taimaka maka da jari, amma in ka sani sai kai ka je ka nemo. Wanda ya zaka nema? Ka je ka share gona ko aron gona ka nema. Ka duba wurin da yake da ɗan safety kaɗan. In babu, shiga digital farming. Ba ma sai ka fita a bayan gari ba, a cikin gari ka je ka fara ɗan yin noma na digital farming a cikin gari. Ka ɗan nemi abin da kake nema ka fara. Idan ka fara, kaddara kana neman taimakon taki, sai ka ce da Allah, Alhaji wani, ina neman bashin zan sayi taki buhu 5, bayan damuna ta wuce in na sai da amfanin gona zan biya ka. Kar ka zo ka ce ba ni kawai. Mai iya yiwa baka bashin taki buhu 5, sai ka saya, sai ka je ka sa a gona. Ka yi don Allah, ka ga albarkar da Allah zai sa maka. Mai iya yiwa idan ka dawo da kuɗin ya ce ya yafe maka. Ka samu wannan jarin, sai ka fara tunanin ya za a yi rika zuwa Kano ina dan sayo kaya ina sayarwa. Da haka ake farawa. In ka sha wahalar rayuwar, ka samu experience a kasuwanci, ka san yadda ake neman halal, to nan gaba idan ka nemi ƙarin jari, to masu baka suna da yawa. Balma a garin zaka je Kano, wani ma bai san menene mahaifarka ba, bai san yarenka ba, in yadda da kai sai ka bada naira miliyan 1, sai baka kayan miliyan 10 ma. Ba haka ake yi ba? Amma matashi sai ya zauna, tun da yake a rayuwarsa bai taba aikin naira 10,000 ba, wai sai ya zo zauna, ina neman jari ne, zan fara zuwa China, ina son 50 miliyan naira. Kai ka ji, ka tambayi duk 'yan kasuwan arewa, ga dai 'yan kasuwa ana. Alhaji dan kasuwa ne, ka zo ka tambaye shi haka yayi. Alhaji Shehu dan kasuwa ne, kuma manaja ne akan director ne a kamfanin BUA misali, ka zo ka tambaye su gaya muku yadda ake yi. Ba a haka, sai ka yi yunkuri. Ko babanka ne mai kuɗin, sai ya ga kana ƙoƙarin, in ka nemi a tallafa maka sai a tallafa. Amma cuwa-cuwa ne, baka taba yi ba, baka shiga kasuwa ka san wahalan da ake sha ba, ruwa bai maka ɗan karen duka a neman halal ba, baka sha da ƙyar a hannun 'yan fashi ba. Haka kawai kana zaune ka shiga intanet, wai shikenan sai ka buɗe WhatsApp, sai ka yi typing, wai ga proposal ka kawo 50 million zaka je China. Ko baka taɓa neman wai wannan data ma, san da baban kai maka alfarma sai ma data kuma wai za ka yi. Ba haka ake ba. Yunkuri muke mu fara. In muka fara, wallahi Allah zai kawo masu tallafa mana. Wannan shine darasin da sahabi Abdurrahman bin Auf yake koya mana. Shi da aka bashi ya ce a bari in nema. Da ya nema bai samu ba. Ka taba jin ana maganar sahabbai masu kuɗi a duk duniya ba kira Ibn Auf ba? Ka taba ji? Yana fa tafiya, shi gudun kuɗi yake yi. Yace ina tafiya akan hanya sai daga dutse akan hanya da zai cutar. Ina son na gusar da dutsen na samu ladan sadaka, amma ina tsoron kar na daga ƙarƙashin sa in samu zinare. Na ɗauki zinaren dukiya ta ta ƙaru, kuma ba na son ta ƙaru. Na bar shi kuma ya zama a wurin Allah na yi laifi, na yi almubozaranci. To sai mun yi yunkuri mu fara, ko ta hanyar noma ko ta hanyar yin wani abu na ƙodago da za a bamu. In ka samu foundation na dukiyar, sunna ce ta Allah zai kawo da za su taimake ka. Kuma suna da Allah yana da hanyoyi masu dama da zai kawo ya tallafa maka. Mafhum? Tayyib. Shi yasa ya ce barakallahu laka fi ahlika wa malika, Allah ya sanya maka albarka cikin iyalanka da dukiyanka, a hadisin Bukhari na 2040 da nawa da 49 gaba.